Kifar da gwamnatin ta demokuraɗiyya a ƙasar Benin, wadda ta yi iyaka kuma take kusa da Najeriya, na zuwa ne ƙasa da makonni 2 da sojoji suka yi irin wannan juyin mulki a ƙasar Gini Bissau. A juyin mulkin da sojojin suka tabbatar sun yi a ƙasar Benin da safiyar Lahadin nan, ƙarar harbe-harbe aka fara ji a kusa da gidan gwamnatin Benin, kafin daga bisani sojojin su bayyana a gidan talabijin na Benin su ayyana kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Patrice Talon. Rahotanni daga kafar Al Jazeera da France 24 sun nuna cewa an fara juyin mulkin ne da sanyin safiyar Lahadi, lokacin da aka kai farmaki a gidan shugaban ƙasa Patrice Talon da ke Porto Novo, babban birnin ƙasar. Ofishin jakadancin Faransa a Benin ya tabbatar da harbe-harbe a Camp Guezo kusa da gidan shugaban ƙasa, tare da gargaɗin 'yan ƙasar ta da su zauna a cikin gidajensu saboda dalilai na tsaro. Sojojin da Laftanar Kanal Pascal Tigri ke jagoranta sun mamaye kafar talabijin ta ƙasa, sannan suka bayyana cewa sun kifar da gwamnatin Talon tare da rusa dukkanin muhimman muƙaman gwamnati. Shugaba Talon, wanda ya hau mulki tun a 2016, yana dab da kammala wa'adinsa a watan Afrilu bayan zaɓen shugaban ƙasa da ake shirin gudanarwa. Ɗan takarar jam'iyyarsa, tsohon ministan kuɗi Romuald Wadagni, shi ne ya fi rinjaye a hasashen lashe zaɓen, yayin da hukumar zaɓe ta ƙi amincewa da ɗan takarar adawa Reynald Abojo saboda rashin masu ɗaukar nauyinsa. Juyin mulkin na zuwa ne wata ɗaya bayan Majalisar Dokokin Benin ta amince da tsawaita wa'adin shugaban ƙasa daga shekaru 5 zuwa 7, sai dai shugaban ƙasa zai yi iya wa'adi biyu ne kawai. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
To, wannan kenan. Duk da labaran da rahotannin da suke yawo a kan hukumomin Benin sun yi kirarin daƙile yunƙurin juyin mulkin, amma dai yanzu haka an tabbatar da juyin mulkin kamar yadda kuka ji. Masu sauraro, wasu rahotanni da suke yawo, mutane na ci gaba da zirga-zirga a birnin Kwatano duk da labarin da juyin mulkin ke afkuwa a yanzu haka. Hukumomi a Jamhuriyar Benin sun ce sun shawo kan lamuran bayan yunkurin juyin mulki da wani rukunin sojoji ya yi da safiyar yau Lahadi, inda suka yi kirarin kifar da gwamnatin shugaba Patrice Talon. Sai dai babu tabbas game da abin da ke faruwa yanzu haka, yayin da tuni dai sojojin suka sanar ta kafar gidan talabijin na gwamnati cewa sun dakatar da kundin mulki da kuma kafa kwamitin soja na sake gina ƙasar a yanzu haka. Majiyoyi daga fadar shugaban ƙasar sun ce shugaba Talon na nan ƙalau duk da ikirarin sojojin na hambare shi. Yanzu komai ya lafa ta yadda sojojin ƙasar ne ke kula da tsaron Kwatano, babban birnin, da ma ƙasar da baki ɗaya. An toshe tituna yayin da sojoji ke kara kaina a wuraren da dama. A watan Afrilun shekara mai zuwa ne dai ya kamata shugaba Talon ya sauka daga mulki, inda zai kammala wa'adin mulki na biyu, kuma a lokacin ne za a yi sabon zaɓe. Al'amari dai ya kai inda ya kai. Rahotanni daga BBC Hausa, an ji harbe-harbe kusa da gidan shugaban ƙasar Patrice Talon tun a fari. Wani saƙo ne daga ofishin jakadancin ƙasar Faransa a Benin ya bayyana cewa an ji ƙarar harbe-harbe a kusa da gidan shugaban ƙasar Patrice Talon da ke jihar Kwatano, yayin da sojoji ke kirarin juyin mulki. A yau Lahadi ne dai wani rukunin soja suka bayyana kifar da gwamnatin ta gidan talabijin ɗin ƙasar, suka sanar da ƙwace iko da kuma kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Patrice Talon. Sai dai wasu jami'ai na kusa da shugaban sun ce yana nan ƙalau, kuma sojojin ba su samu goyon bayan rundunar sojojin ƙasar ba. An shawo kan lamarin, mafi yawan rundunar soja na goya wa shugaban baya, kuma muna ƙara shawo kan al'amarin, kamar yadda ministan harkokin wajen Shegun Ajadida Bakar ya faɗa wa kafafen yaɗa labarai na Reuters.
Wata majiya dai a fadar shugaban ƙasar ta faɗa wa kamfanin labarai na AFP wani ƙaramin rukunin sojoji ne da suka kama iko da gidan talabijin ɗin kaɗai. Birnin ƙasar na hannun gwamnati baki ɗaya, kamar yadda dai BBC ta wallafa. To masu sauraro, sojoji sun sanar da juyin mulki dai a ƙasar Benin kamar yadda muka sani kuma muka ji labarai. Zuwa yanzu ba a san inda shugaban Patrice Talon yake ba, amma fadar shugaban ƙasa ta ce yana nan ƙalau, kamar yadda BBC suka wallafa. Wani rukunin sojoji sun yi kirarin kifar da wannan gwamnati ta shugaban ƙasar Patrice Talon tare da ƙwace ikon ƙasar, kamar yadda dai suka sanar. Sojojin da suka bayyana ta kafar talabijin ɗin gwamnatin ta ƙasar a safiyar yau Lahadi, wacce ta daidai da 7 ga watan 12 shekara ta 2025, sun ce sun kafa abin da suke kira da kwamitin soja na sake gina sabuwar ƙasa. Sun kuma sanar da dakatar da kundin tsarin mulkin ƙasar da rusa gwamnatin da rusa jam'iyyun siyasa baki ɗaya. An yi imanin sojojin na ƙarƙashin jagorancin Laftanar Pascal Tigri, kuma zuwa yanzu ba a san inda shugaban Patrice Talon yake ba. Sai dai kamfanin labarai na AFP ya rawaito cewar fadar shugaban ƙasar na cewa yana nan cikin ƙoshin lafiya. To masu sauraro, rahotannin da muke ɗauke da su kenan a yanzu haka akan al'amarin juyin mulkin a ƙasar ta Benin, wanda a safiyar yau nan dai Lahadi al'amarin ya tabbata. Sojoji dai ƙananan rukunoni suka sanar da wannan faruwar wannan juyin mulki. Al'amarin da ya kai inda ya kai a yanzu haka, sai dai mu ce masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi dangance da wannan al'amari na juyin mulki da aka yi wa Patrice Talon, wanda yana ɗaya daga cikin na hannun damar ƙasar Faransa kuma 'yan koren ƙasar Faransa a Afirka. Al'amarin dai a yanzu haka ya kai inda ya kai. Masu sauraro, za mu so mu ji rahoto daga bakinku ko kuma wani comment daga bakinku ko wani tsokaci akan wannan rahotanni da suke ta faman yawo na juyin mulki a ƙasar ta Benin. Ilahu Jalla mai duka ya tabbatar mana da alkhairi a dukkan ƙasashenmu na Afirka, ya kuma zaɓa mana shugabanni na gari. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar.